Saboda haka la'allakum tattaqun, ko kwa samu tsoron Allah. To kaga shi azumi wato yana da fa'idodi. Daga cikin fa'ida azumi, wato akwai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda duka sun zo da bayanin fa'idodin azumi, kamar faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da na yi wato ɗauko gezar wani hadisi wanda yake cewa asiyamu junnatun minan nari, shi azumi garkuwa ce minan nari, daga wuta ta lahira. Ka junnati ahadikum minal qitali, kamar garkuwar ɗaya daga cikinku daga yaƙi a fagen dama. Ku duba fa'ida jama'a. Wato haka kuma annabi ya ce man sama yawman fi sabilillahi, wanda ya azumin yini ɗaya sabila da Allah, zaha zaha Allahu wajahahu anin nari bi zalika al-yawmi 70 kharifa. Allah yana nesanta fuskarsa daga gani ko ji ko sansanan wuta da kuma ƙonuwa da wuta 70 kharifan, bazara 70, wato shekara 70 ko ɗoriyar jahannama. Allah zai kare mu, ba za mu ji ba. Allah ya taimake mu. Albarkar azumi jama'a, mu ƙara azama da niyya. Har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mai azumi ɗan gatan Allah ne. Ya ce lissa'imi, wato an ajiye dan mai azumi inda alfiɗir da'awatun wato a laturat. Duk wanda ya azumi lokacin buɗe baki ɗin nan, mutum na da addu'ar da Allah ya ajiye, in yayi ba za a mai da ita baya ba, Allah zai karɓa. Saboda haka jama'a, mu yi azumi, mu roƙi Allah ya ƙara mana imani, ya ba mu cika da imani, ya samu aljanna firdaus da rahamarsa. Sannan kuma mu roƙi Allah kyakkyawar rayuwa akan imani, akan musulunci. Mu roƙi Allah arzikin duniya da arzikin lahira. Mu roƙi Allah zama lafiya da mu da matanmu da 'ya'yanmu da shugabanninmu da waɗanda muke shugabanta da al'ummarmu lami lafiya. Mu roƙi Allah wato kwarjini da ɗaukaka da ilimi mai yalwa da amfani a duniya da lahira. Lokacin buɗe baki an ajiye mana wannan, mun yi azumi, muna yin addu'ar Allah zai amsa. Wa qawluhu, da faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan. Tabbas cikin aljanna akwai wata ƙofa ta musamman sunanta ar-rayyanu. Wannan ƙofa annabi ya ce yadkhulu minhu sa'imuna yawmal qiyamati, masu yin azumi ne za su shiga ta wannan ƙofar ta aljanna mai suna arrayyan ranar tashi alkiyama. Allah ka ba mu ikon shiga ta arrayyan, ka taimake mu da azumin Ramadana, ka taimake mu da shiga. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, ba wanda zai shiga arrayyan wanda ba su ba. Wato yuqalu, sai ana cewa da su masu azumi, Allah ya sa da mu cikin su, aina sa'imuna, ina masu azumi? Sai mu an san Allah ya da fa yaqumuna, sai su tashi, mu tashi kenan, sai kawai mu shiga ta arrayyanu da ikon Allah, mazanmu da mata, yara da manya. Wallahi da khulu minhu ahadun ghairuhum, ba wanda zai shiga ta ƙofar arrayyanu nun kwara guda, hatta yan aljanna, in ba masu azumi ba. Faiza dakhalu, idan suka shiga, ugulika, sai a rufe ƙofar Rayyan. To kun ga jama'a, mai azumi, da yardar Allah za mu shiga aljanna ta ƙofar Rayyan. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya samu wanye da duniya lafiya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ballighna Ramadana. Allah ka riskar da rayuwar mu Ramadana. Allah ka kare mu daga sharrin 'yan makalama da hasada.
Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka ƙara mana albarka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka siya wannan data mai sauƙi da kuma saurin browsing bisa farashi kamar haka.